Nishaɗi. Ina tunanin tsayawa takara a shekara ta 2023, inji jaruma Rukayya Dawayya. Fitacciyar jarumar masana'antar fina-finai ta Kannywood Rukayya Umar Santa, wacce aka fi sani da Rukayya Dawayya, ta soma tunanin ita za ta shiga sahun masu neman wani muƙami na siyasa idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe na shekara ta 2023. Kamar yadda wata jarida ta rawaito, jarumar ta bayyana hakan ne lokacin tattaunawa da suka yi da wakilin jaridar dangane da rawar da 'yan fim za su taka a lokacin zaɓe mai zuwa, inda take cewa: "Na shiga siyasa a zaɓen da ya wuce, na yi ta Kano, na yi na Jigawa, na kuma yi ta jihata ta Katsina, domin a nan ma na fi ba da ƙarfi a siyasar, don mahaifina ɗan Katsina ne a wani ƙauye a Matazu. Mahaifiyata ita ce Shuwa Arab, amma dai a Kano muke da zama, sai dai duk wasu takarduna na Katsina ne, don haka ne na fi ba da ƙarfi a siyasar Katsina," in ji ta. Ta ci gaba da cewa kuma alhamdulillah, yanayin yadda muka gudanar da siyasar ya ƙara mini ƙarfin gwiwa, kuma na gane cewa lallai akwai sauran aiki a gabanmu, sabida duk wanda yake so ya yi wani yunƙuri wadda zai taimaka wa kansa, dole ne sai ya zama ko ina yana nan. Kuma na gane fitaccen mutum wadda aka sani shine ya kamata ya shiga siyasa, saboda abu ne na sanin jama'a. Don haka wannan siyasar da na shiga ya sa na samu wani ƙarfin gwiwa da nake tunanin zan iya fitowa takara idan aka zo lokacin zaɓe na gaba, kuma ina ji a jikina zan iya cin zaɓen a duk muƙamin da na nema, a cewar ta. Daga ƙarshe Rukayya Dawayya ta yi kira ga abokan sana'arta da su san darajar da Allah ya yi musu ta farin jini, kuma su san yadda za su kiyaye mutuncinsu da baiwar da Allah ya musu. Dawayya ta soma tunani ita za ta shiga sahun masu neman wani muƙami na siyasa ne idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe na shekara ta 2023.